Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Takari na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Tun daga wannan lokacin ban yarda mu haɗa ido da Sharif ɗinmu Ahmad ba sam, don wani irin nauyin shi da kunya nake ji saboda ya san lalurar da nake ciki. Abin da ban sani ba ashe ba wanda ya san ko me ya same ni a gidan, don ya san cewa wannan wani sirri ne mai nauyi, ba abin da kowa zai sani ba ne. Da ya koma gida kuma ce musu ya ai zaƙi na sha da yawa shi ya ja min ciwon ciki. Hajiya tsohuwa ta nuna mayar da ido ta ce wannan ja'irar yarinya ta sa su shan shi. Jiya sai da na musu magana akan kada su sha tarin alawar da na ga sun siyo, amma ba su ba sai da suka sha abinsu. Yanzu ga shi kin jawa yarinya wahala saboda ke kin saba da sha tun a gida. Mairo ta shige ɗaki tana magana ciki-ciki. Hajiya ta ce ja'ira fito waje mana ki faɗa in ji in kin isa. Hajiya mama da takaici duk ya ci ta a zuciyarta ko magana bata sami ba. Dan dama bata so a zo da Hajiya tsohuwa. Dan dama bata so a zo da Hajiya tsohuwa ba wannan tafiyar. Ta so ne su zo su kaɗai da ita da Alhaji da 'yan matan da take riƙo kawai. Sai ga Hajiya tsohuwa ta tubure musu akan sai ta zo ta ga ɗan lelenta Ahmad. Kuma duk ta gane nufin Hajiya wai don kada su zo su cinye ma Ahmad kuɗin shi. Tunda an ki bari maman shi ta zo da 'yan uwan shi shine kalan ƙorafi irin na Hajiya tsohuwa. Na samu sauƙi sosai don in ka gani ba za ka ce ni ce mai rashin lafiyar ba saboda duk yadda ake kula da mutum na samu kula daga waɗannan mutanen kirkin masu arziki da sanin ya kamata. Sun maida ni tamkar 'yar uwarsu ta jini. Ashe bel ɗin kamfani da Sharifuddin ɗinmu ke aiki su ne za su biya duk kuɗin da aka caje ni a asibitin. Lokacin da za a sallame ni ya yi, aka sallame ni na dawo gida. Hatta Alhaji Lawal Zanna ya yi farin ciki da dawowata saboda ya nuna mana farin cikin shi a fili da dawowata. Hajiya tsohuwa ta yi min faɗan cewa in kula da lafiyar jikina in daina shan zaƙi tun da gashi saboda zaƙin da muka sha. Har sai da na ciwon ciki kamar zan rasa raina. A cikin zuciyarmu ni da Ruƙayya muka gane cewa Sharif ɗinmu bai faɗa musu ko me ya same ni ba har na ciwo, wato ya ɓoye min sirrina. Gefen da yake na kalla na koyi sa'a muka haɗa ido da shi cikin kunya da alamar ko in kula. A nashi ɓangaren kowanmu ya kau da idon shi ga ɗan uwan shi. Washe gari da safe jinin ya tsaya min ban ga komai ba tun da daren har zuwa da safiyar yau na samu Ruƙayya a kicin tana aikin abin karyawar mu. Na faɗa mata. Ta ɗan yi murmushi ta dafa ta ce kwana 3 kenan za ki dinga yi Faɗima. Ai ko kin yi sa'a. Ta yi min bayanin yadda zan tsarkake kaina bayan na gama. Mun shirya komai duk kayan mu an yi fakin. Za mu koma Makka zuwa maraice yau insha Allah. Dama rashin lafiya ta yasa suka kai har wannan lokacin ba su koma ba. Hajiya tsohuwa ta ce min sai na kai ta ta yi ziyarar bankwana a Rauda. Cikin shirinmu ni da ita muka fito don mu samu motar da za ta kai mu masallacin. A ƙofar gidan na muka haɗu da Sharif ɗinmu Ahmad da baban shi Alhaji Lawal da Hajiya Mama. Ita suka bi mu da shi alamar tambaya ina za mu a fuskar su tunda sun san cewa yau za a wuce. Hajiya ta faɗa musu zan kai ta ziyara ne kafin mu tafi, tana son ta yi ziyarar bankwana a Rauda. Wani irin mugun kallo Sharif ɗin ya yi min sai da na tsargu da wannan kallon. Kayan da ke hannun shi ya miƙo min alamar in kai mai cikin gida. Lokacin da na zo an san kayan sai ya sassauta muryar shi yake ce min cikin Larabci ni daban da tsarki shiga masallaci shine zan ba Hajiya zuwa masallaci. Sai da na ji kamar in ɗauke wuta saboda kunya, a kunyace idona a ƙasa na ce mai na yi tsarki yau insha Allah dan har na yi sallar asuba. Cikin rashin yadda ya sa ya shiga ciki don ya tambayi Ruƙayya. Allah ya dawo da mu Makka lafiya, sai dai tafiyar maraice muka yi, sai cikin dare muka iso gari lokacin duhu ya yi sosai saboda tafiya a maraice ne kuma ba gudu muke yi ba. Tafiya ce ta hankali kwance saboda haka a gidan Sharif ɗinmu muka sauka da muka iso. Dole a nan za mu kwana da su. Sam ban so hakan ba, na so a ce mun tafi gidan ko don in ga hajiyarmu wacce na bari ba lafiya. Ɗakin Hajiya tsohuwa muka kwana kamar yadda ta buƙata, tsohuwa mai albarka ga sanin darajar ɗan adam. Mun sami gidan na Sharif ɗinmu ba laifi an gyara ko'ina tsaf duk da mun yi tafiyar kwana 2. Amma waɗanda aka bari gadin gidan sun yi ƙoƙari sosai komai neat muka same shi kamar akwai mutane. Na haka ba mu sha wani wahala ba gurin gyara gidan da muka iso.
Yau saura kwana 3 bakinmu su koma gida Najeriya, shiri kawai suke ta yi, kowa ana mai fakin ɗin kayan shi. Tun da muka iso na so mu tafi gida a wannan lokacin don ina ganin mun shigo garin Makka, sai na ji ina son mu tafi saboda hankalina yana wurin hajiyarmu. Amma hakan bai samu ba don shirin tafiyar da ake ta yi na bakinmu. Wanda a gaskiya ban so rabuwa da su ba, musamman Hajiya tsohuwa. Ga Jamila da Mairo sun sa ni gaba sai na kai su shagon Top 10 sun siyo kaya latest one. Dole a haka na daure na raka su shagon Top 10 ɗin da ke kan hanyar Shar Mansur. Na so a ce na tafi gida tun da safe wallahi. Muna shiga shagon na ga duk sun ruɗe, sun ma rasa wanda za su zaɓa a ciki. Magana na yi da work service na shagon, na ce ya nuna musu inda za su zaɓi kaya na ƙwarai. Sun yi sayayya sosai a gurin, kuɗin da tsohuwa ta bani in ƙara mata kaya ita ma na siyo mata abubuwa masu kyau da ma'ana. Sai dai kusan duk sayayya ta na 'yan mata ne ita ma, sai kuma jallabiyar maza masu kyau na sayo mata da na sayo mata. Muka kwaso kayan mu niki-niki muka dawo gida da shi, ko da muka dawo gida duk yadda na so na bar gidan kafin dare ya yi hakan bai samu ba gare ni. Dan Hajiya tsohuwa ta ce sai na kai ta ta yi ɗawafin bankwana a Ka'aba. Sai dare muka dawo, kuma cikin daren nan na biyo hanya ni kaɗai saboda Ruƙayya ta ce ba za ta bi hanya ba cikin dare don saboda kan 'yan Bagaladi su kama ta. Mutane jefi-jefi ne a unguwar tamu, duk da mutane sun fara shigewa gida saboda dare da ya ɗan soma yi. Hakan bai hana wasu maƙwabtanmu su gane ni ba. Wata maƙwabciyarmu ce ana ce da ita Lami Lami ta fara ganina ta ce min, "Fatima, Fatima ce?" Na ce i. Yau an ce mana kun gudu kun bar Hajiya mana. Ban ba ta amsa ba na wuce cikin gidanmu kai tsaye. Su Sukaina ne zaune suna ɗan ciye-ciyensu, sai Yumma da ke wanki a gefen famfo. Ido suka bi ni da shi suna mamaki ina na fito cikin wannan daren haka. Dan kusan sati kenan ana cikiyar mu a gari. Dan inda duk suka sanin mutanenmu suke sun je an ba da cikiyar mu saboda suna zaton mun gudu ne mun bar Hajiya. Wanda yin hakan yana jawo mana matsala dan da mutum ya gudu ya bar ubangidan shi gara a kama shi. Ana cikin kururuwa mun gudu ni da Ruƙayya sai ga na dawo gida hankali kwance abina ba tare da alamar wani tashin hankali ba. Ban tsaya ta kansu ba dan na gane nufinsu, ɗakin Hajiyarmu na faɗa kai tsaye. Kwance take cikin wani irin mugun yanayi wanda ko kai waye dole ta baka tausayi. Ba ta iya ɗagawa daga kwancen da take, a firgice na nufi inda take kwance. Na rungume ta ina kuka ina cewa, "Hajiya, me ya same ki haka? Kika zama haka cikin lokaci guda?" Ina mai ɗaga muryata cikin kukan nake cewa, "Duk a rasa wanda zai kai ki asibiti sai a bar ki haka." Yumma ce ta faɗo ɗakin tana cewa, "Fatima, ai na siyo mata ƴan ƙwayoyi, ni na sha kuma ni na siyo mata ƴan ƙwayoyi na sha kuma ina ba ta abinci, ko Yumma bata faɗi ba. Dama na san cewa ita kaɗai ce za ta iya kula da Hajiya a cikinsu. Dan sauran Hajiyar ba ta da wani daraja a idonsu yanzu saboda sun girma kuma idonsu ya buɗe. Su a nasu wautar suna ganin cewa hakan da suke yi ma Hajiyar shine daidai saboda ai ita ce ta fara cutar mutum a gida Najeriya. Sun kasa yarda da ƙaddara cewa Allah ya riga ya nufi sai mun zo mun yi wannan bautar ko da da ƙafa ne sai mun zo ƙasar Saudiyya mun yi hakan tunda hakan na cikin destiny ɗinmu. Na juya wurin Yumma na ce ta ci abinci kuwa? Ta ce min tun da rana bata kuma ci ba sosai. Dama kuɗin da Alhaji Lawal Zanna ya ba mu a Madina don mu yi sayayya mu ma yana a jikina. Na haka fita ne zuwa wani shago can ƙasan mu inda ake sayar da kayan gasawa iri-iri na ci da sha. Na je na ɗan siyo mata ɗan abin da na san za ta iya ci a cikin daren, na gyara ta tsaf tare da taimakon Yumma don su sauran ko kallo ban ishe su ba. Na ba ta abincin ta ci ta sha maganin da Yumma ta sayo mata. Tana kwance a gefen ƙafarta, na zo na ɗan zauna ina ƙoƙarin buɗe inda na sa kuɗi don in ƙidaya su. Kuɗin wanda ke cikin jikina ko za su ishe mu zuwa asibiti gobe. Yumma kuma tana gefe tana cin sauran abincin da Hajiya ta rage. Murya Hajiya na ji ƙasa-ƙasa tana cewa, "Ina muka je kwana 2 ba ma gida, ina Ruƙayya?" Ban ɓoye mata ba na ce mata Madina muka je ziyara tare da iyalan Sharif ɗinmu da suka zo daga Najeriya. Shiru tai tun da maganar dama na dole ne, daga haka bata ƙara cewa komai ba. Sai dai ajiyar zuciya da na ji ta yi, a hankali ta gyara kwanciyarta. Dama tun da nake ƙirga kuɗin da take da kina don za mu tafi asibiti da su da safe, na gama har da su kaina suna min wani kallo ƙasa-ƙasa suna magana. Na san cewa suna iya sace kuɗin in na barci. Ai ko haka ɗin ne, ina cikin barci gefen Hajiya kwance, dama na faki idonsu na canza ma kuɗin wuri. Cikin barci na ji ana laluba ta, caraf na riƙe mata hannu na ce, "Lafiya ma?"
Lafiya Mari? Sai cewa ta wai tana neman wani abu ne da ta ajiye daidai inda nake kwance. Duk da na gane nufinta sai kawai na gyara mata don ta duba ɗin. Ni kuma daga haka barcin da ban koma ba kenan. Tashi ne na fara gyara mana gidan da duk wani abu da ya kamata mu yi amma suka yi ƙi suka yi amma don son kai. Tun da safe muka ziyarci asibiti da ni da hajiyarmu. Allah ya taimake ni muka ga likita da wuri saboda mun fito da wuri daga gida. Bayan ya yi aune-aunen da aka yi wa Hajiya aka gane cewa jininta ya hau sosai kuma tana sakaci da shan maganin da likita ya ɗora ta a kai. Da haka tana buƙatar a mata wasu allurori har da ƙarin ruwa a ciki. Tafiya nake yi a hankali, 'yan kuɗin da na zo da su asibiti nake ta ƙirgawa saboda ina ganin cewa ba za su ishe mu abin da ake buƙatar yi ma Hajiya ba. Ji na yi, na yi karo da mutum a gabana har 'yan kuɗin nawa suka zube a ƙasa. Ban ko kalli wanda ya sa na zubar da kuɗin ƙasa ba, hankalina yana ga kuɗin magani. Kada iska ya ja min su su rage yawa. Dukawa yana taya ni kwashe kuɗin sai da ya miƙo min kuɗin na ƙarshe ne da ya taya ni kwasa. Sai na ji ƙamshin turaren Sharif ɗinmu Ahmad. Da sauri kuma cikin mamaki hankalina ya dawo na kai duba na gare shi, shi ne kuwa. Shi kuma ɗin dai. Lokacin yana miƙewa tsaye daga tsugunnen da ya yi don kwashe min kuɗin. Hajiya tsohuwa tana a bayan shi tsaye da alamar ba ta jin daɗin jikinta ita ma. Ba tare da ya kalle ni ba ya ja hannun Hajiya don su wuce zuwa wurin likita. Sai a lokacin Hajiya ta gani, don dama ba ta san cewa ni ce ba. Tambaya ta take yi cikin mamaki ko ya aka yi na biyo su asibitin tun da safe? Wa ya faɗa min suna asibiti? Shi ko Sharif ɗinmu a cikin zuciyar shi cewa yake yi, wannan 'yar wahalar kuma ko me ya kawo ta nan tun da safe, yarinya kamar aljana duk inda ka bi za ka ganta. Can kuma ya tuna ko dai jinin nawa bai tsaya ba ne shine na zo ganin likita. Muryata da ya ji cikin Hausata da ba daidai ba ina faɗawa Hajiya tsohuwa cewa na kawo Hajiya ta asibiti ne saboda na dawo na same ta ba ta da lafiya sosai. Saboda girmamawa da nuna kulawa sai na ji ba zan iya wucewa in bar su shi da Hajiya tsohuwa ba. Ko don irin so da ƙaunar da 'yar tsohuwar ke gwada min. Kawai sai na tsinci kaina da bin sa a baya har zuwa ofis ɗin likitan da za su gani. Bayan an yi ma Hajiya bukin ɗin likitan da za ta gani, an yi komai har a lokacin muna tare da su sam na mamance cewa da Hajiyarmu muke a asibitin. Takardar maganin da ke hannuna ya buƙata na bashi ya karɓa ya ɗan duba kaɗan. Sai na ga ya wuce inda ake sai da magani kai tsaye ba tare da ya min magana ba. Maganin ya siyo min har da ledar ruwan da za a ƙara ma Hajiyarmu inda take ya buƙata na kai shi. Hajiya na zaune gefen ta wani makure a gefe duk ta mokaɗe kamar ba ita ce Hajiya mai sharwali ba. Ko da muka je kallon banza na ga mata wanda sai da na tsargu sosai da irin kallon. Duk da tana cikin ciwo bai sa ya tausaya mata ba saboda irin mugun halinta na cutar da ƙananan yara da ta yi ba tare da sanin iyayensu ba. Sai kawai na ji ban ji daɗin yadda na ga yana kallon Hajiya ba saboda ai ko da nake talaka kuma 'yar aikin shi ai ya kamata a mutunta min 'yan uwana ni ma. Sam ni ban san cewa Rukayya ta faɗa mai abin da ke tsakaninmu da Hajiya ba tun a Madina. Ko yanzu ya san cewa ni ce zan wahala, shi yasa ya taimaka mata. Allah ya taimake ni Hajiyarmu ta ɗan warware sosai don duk ledojin ruwan da aka siya ta zuke su a jikinta. Sai bayan kwana 2 aka sallame mu daga asibitin ta ji sauƙi sosai. Kusan kwana 5 ne ban je aiki ba ina fama da Hajiyarmu. Yau da na ga ta ji sauƙi sosai na ce mata ta kula da jikinta zan je wurin aiki don kada in yi laifi da yawa. Gashi na ɗauki lokaci ban je ba ban kuma ɗauki famishin ba. Sai da na tunkari gidan sannan na tuna cewa Hajiya tsohuwa sun wuce ƙila. Gashi ba mu sami yin ban kwana cikin daɗi ba. Ina can asibiti da Hajiyarmu. Ba a lokacin dan jikin Hajiya da likitan nufi inda Ruƙayya na take aiki saboda mun kwana 2 ba mu haɗu ba. Ko a gidan sau lokaci ɗaya ta samu lokaci ta je ta duba Hajiyar. Abincin da ta gama na taya ta ɗauka zuwa babban falo don mu jera a saman tebur. Amma zuciyata ina mamakin yawan abincin da ta dafa. Sam ban kawo cewa baƙinmu suna nan ba. Ina shiga falon na ga su Mayar da Jamila suna game tun da safe haka. Ɗakin Hajiya tsohuwa na nufa don ina kewanta dama sosai. Dan shaƙuwar da muka yi kwana biyun nan yayi yawa. Sharif ɗinmu ne zaune a ɗakin tare da ita sai dai fuskar shi da alamar ba sauƙi a maganar da suke yi. Da Hajiyan fuskokinsu a ɗaure yake. Cikin sauri na juya zan koma.
Gefen Hajiya tsohuwa na ɗarsuna na gaishe ta cikin ladabi da biyayya. Zan ɗaga in wuce take tambaya ta jikin Hajiyar mu, inda take ce min ta so zuwa ta duba ta, sai dai ita ma likita ya ce ta ɗan samu hutu wuri guda, shi yasa bata zo ba. Sharif ɗinmu da ke zaune gefe ya miƙe a lokacin zai bar ɗakin. Barin zancen namu ta yi ta ci gaba da magana da shi, ta ce ka dai ji abin da na faɗa maka. Ka mai da hankali ka je Najeriya ka duba mahaifiyarka da ‘'yan uwanka. Zama a nan ka share kowa ba zai maka ba. Ka san cewa ita ma uwarka tana da haƙƙi a kanka don tana buƙatar ganinka. Sai dai don ba ta magana ne, amma na san cewa a zuciyarta ba ta jin daɗi. Sannan batun waɗannan 'yan matan sam ban yarda da in ƙara haɗa zuri'a da 'yan uwan Amina ba. Yadda mahaifinka yake tauyewa haka ake so kai ma a tauye min kai. Shi yasa ina jin cewa za a kawo su nan don ka zaɓi guda daga cikinsu na ce da ni za a yi wannan tafiyar. Sai na ga yadda za a yi wannan haɗin auren in dai ina da rai. Kan shi ya ɗan sosa kaɗan ya jingina jikin shi da bangon ɗakin, hannayen shi na zuba a aljihu kamar yadda yake yi. Ya ce haba Hajiya, na faɗa miki ki kwantar da hankalinki. Wannan abin ba zai yiwu ba sam, na riga na faɗa ma Abba da kuma ita maman. Idan ma haɗin zumunci suke so ai ga su Suraj can da Salis sun girme ni kuma ‘'yan uwansu ne, a kai musu su su aura mana. Hajiya tsohuwa da alama zancen ya mata daɗin ji don murmushi na gani a fuskarta. Daidai zai fita ya ce ma Hajiya, dama ina son in zo Najeriya saboda Ummi na da ‘'yan uwa. Sai kuma malam mijin Ummi ina son ganin shi sosai. To da dai ya fi maka wallahi. In ji Hajiya tsohuwa take faɗin haka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.